Tsarin ne bai yi ba. Kaga mutane malam kamar daga kabari suka fito. Ga ƙasar noma amma ba za a iya noma ba. Ga ruwa yana ambaliya yana kashe mutane ba amfanuwa da shi. Ga arziki, ga kasuwanni, ga kaza kaza, amma ba ka da yadda za ka yi ka samu arzikin. Masu ƙarfi a ƙasar su suke cin moriyarsu, talaka shi ke mutuwa. Ɗan tsakiya ɗan hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma Najeriya Allah ya mana abubuwa da yawa da za mu iya rayuwa ko ba mai aikin gwamnati ba. To amma tsarin ne ga mutane malam yadda ka san daga daji suka fito ba, a firgice, a yunwace, a talauce. System ɗin bai yi ba, yana buƙatar a gyara. Ka duba in aka kono ko a hoto aka nuno maka ƙasan Turawa, a hoto, a hoto aka nuno maka ƙasan Turawa, a hoto sai ka yi sha'awar ƙasarsu, amma fa ba ƙur'ani ba hadisi. Tsabar sun ƙware da rayuwar kuma suna ƙoƙari su kamanta adalci. Wani ɗalibi na ya kawo min ziyara daga ƙasar Faransa. Na gan shi da yara da jarirai da 'ya'ya a hannu. Ya ce, ai malam duk Faransa nan da kake ji ana zaginta ana kaza, ya ce kuma ka gan su duk wanda ya je ƙasar ya haihu albashi ake biya ka. Ɗanka jariri albashi, kai albashi, mai shayarwa albashi. Iya yawan 'ya'yanka iya yawan kuɗinka a gwamnati. Na ce yanzu su ba sa ganewa. Ya ce wallahi haka suke, ƙarin su ne. Suka ce jariri da yawa ƙasashen Turawa nan ana ba, ko America, Ingila ɗin nan duka. In dai kana da takarda, yaronka da salarinsa, akwai kuɗin asibitinsa. Wani ɗalibi na yake gaya mini, ya ce shi ma ya zauna ne a Ingila, ya zauna a Ingila, ya je karatu, ya PhD ya je. Ya ce waya ya buga wa wani asibiti cewa ɗansa bai da lafiya zai zo a duba shi. Aka yi bukin, aka yi komai. Ya ce can ma sai ga kawai kamar yaron ma ko shagwaba ne ko ya warke komai, kawai sai bai je ba. Ya ce wallahi lokacin yana haurawa kawai sai ji jini a ƙofar gida, wayo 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 wayo. Ya leƙa ya ce me ya faru yau a gidan nan? Kawai sai ga su da 'yan sanda da bindigogi sun taho, ana bin lambar gidansa da ɗakinsa da telefon ɗin da ya aka ƙwanƙwasa ya buɗe. Aka ce, where is the child? Ina yaron? Ba ka ce za ka ga likita ba, yaro bai da lafiya ba? Yana rawar jiki, ya ce ya ji sauƙi. Suka ce come on. Yana nan mutumin wallahi. Ya ce na yi mamaki. Ya ce suka ɗauki yaron suka ce in ka sake zuwa yaro bai da lafiya baka kawo shi asibiti aka duba shi ba, sai an ɗaure ka kuma sai an ci tararka. Aka kai yaro, aka yi mai treatment, aka mai komai, aka dawo mai da shi. Wallahi in ka ga ka wulaƙanta a ƙasar Turai ɗin nan, wallahi al'azimu malam baka da takarda ne. Waɗannan mutanen fa su ne fa wai ake cewa sun ce a yi demokaradiyya a yi. Yanzu waɗannan mutanen demokaradiyya suke mana? Ba haka suke mana ba. Wani ɗalibi na yake gaya mun mota ce fa ya saya mota, ya aka yi aka yi, yana wani ne yana da bas kawai ya je buga masa. Yana zuwa ya mai da ita kamfanin, sabuwar ta aka bashi, sabuwa kar, aka ce ajiye ta kawai ta gama. Wallahi kana mamaki ko? Shi yasa 'yan Najeriya suke ta hijira suna guduwa suna tafiya waɗancan ƙasashen. Da idona na gani, ba wai Turai ba, a nan Misira, Egypt. Wata rana na zo wuce wani babban masallaci, na ga wata ma'aikata, sai na ga tsofaffi dattawa masu furfura da maza da mata suna bin wani layi, wani ana tura shi wani. Na ce me ake a nan? Sai yaron da yake ɗalibi muna tare ce, a malam ai a garin nan duk wani dattijo mai shekara kaza ai yana zuwa ya kai takardarsa ta ɗan ƙasa, a yi masa rijista, ana ba shi albashi, ana ba shi abinci, ko ya taɓa aikin gwamnati ko bai taɓa ba. Wallahi wannan da ido a nan Misra ba, wallahi ina muku rantsuwa, a nan Masar wata tsohuwa, wata dattijuwa, na je gidanta mu gaisa da ita. Ita kuma asali yarta ce muke da alaka da ita a nan, ta zo aure haka, ɗalibar mu ce. Ta ce dan Allah malam ka gaida mama na, ubanta ya mutu. Na je ta sauke ni a gidanta, na je muka wannan. Na ce ke ya ake ke rayuwa a nan? Ta ce a'a ai mu a nan a ƙasar Misra duk macen da mijinta ya mutu to tana da albashi a gwamnati.
Duk watan duniya gwamnati za ta rinka bata albashi, tana riƙe kanta, ba za ta yi zaman banza ba, za a biya ta kuɗin haya, asibitin ta kyauta, transport da wai ana ba ta kuɗi. Wallahi akwai wani shi ma a America, shi ma haka ya gaya mini, ya ce wallahi America, wallahi idan kana da kati, kana ɗan ƙasa, ba ka zama da yunwa. Waɗannan su ne arnan da fa ake cewa suna zalunci, suna kaza, waɗannan ƙasashen. Ya ce in kana da kati na ɗan ƙasa, zuwa za ka yi, akwai kuɗaɗe da ake sawa, ba za a ba kuɗi ba, amma za a zaba maka kuɗi a kati. Duk wani supermarket da ka sani za ka je ka miƙa, ka ɗebi kayan abinci da ya ishe ka na wata guda. Wannan fa su ne America, su ne Ingila, su ne Faransa, su ne kaza, su ne kaza ɗin. Ka kwatanta mulkin da suke yi wa suke kula da hakkin ɗan adam yadda mu kuma muke a nan. Ba dole a yi ta mutuwa ba. Kuma duk sun san wannan, duk fa suna da gidaje a can, matansu ba duk a can suke haihuwa ba. Ka kwatanta mu da nan. Wani ya ce ai daga cikin babbar jarrabawa da Allah zai maka, ka roƙi Allah ya kare ka, shine ya sa ka zama ɗan Najeriya. In ji wani fa, ba in ji ni ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya rufa asiri, Allah ya mana afuwa. Kenan mu musuluncin a baki ne a nan, amma aikace kuma can ƙasashen Turawa suke aikata musuluncin duk da ba sa sallah, ba sa azumi. In nai ta baka labari, bari in wani ɗalibi na wata ya zo daga Ingila ko Amerika, zan kawo shi ne ya zo ya zauna ya gaya muku yadda suke rayuwa, ku sha mamaki. Ni da ba dan ba ma wallahi zan samu biza ai sai in tattara in tafi Najeriya. Wallahi ku ne za ku hana ni tafiya, da sai in tafi can in je in saka tanwala da waɗannan yan ƙananan yaran da suka zama mana ƙarfin ƙafa, ya za mu yi da su? Allah ya mana afuwarsa. Allah ka kai mu ƙasar Saudiya, mu ci mu sha mu more, mu kasance kusa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.